Ijanyo su suka to, annabi yana gida, ya ji ƙarar dawakai, ileko, ina gani ya ce Abdullahi kenan. Ya fito su gaisa, ce to ya Rasu, wa'annan yara na ne, kuma na ba su labari kamar inda ka umarce ni, sun yadda da Allah da kai, na ce amma su zo ka jaddada musu addini. Manzo Allah ce alhamdulillah, Abubakar, yanda ka faranta rai Allah, ga Abubakar nan, Allah ka faranta masa ransa. Shi ne farkon wannan ya fara taimaka annabi da mutanensa da dukiyarsa da kansa da matansa. Shi sa ake cewa irin wayannan sahabbai na manzo Allah, na san akwai littattafai da suke maganganu kala-kala, wanda yake ba dan cikin gida ba, wato ba irin wayannan sabon ba, ina daga gu ɗaya, ya rinka kiyaye harshensa akan wayannan sabon. Za ka ji waye Abubakar a nan gaba. Yanzu shimfiɗa nake ma da Abubakar, a gaba za ka ji shi, wallahi za ka ji yaya Abubakar yake a cikin addinin Musulunci. Ka san kuwa masu irin wannan matsayi, kai da kake farar hula kana gu ɗaya, wallahi ka kama harshen ka, ka riƙe shi, kar ka je wani abu na duniya ija ka iruɗe ka, ka je ka tuntuɓe, ka yi tsalle a cikin wuta ta gaba kana kallanta. Ina da kyau wallahi mu canja tunani, mu kiyaye wa'annan sabon guda huɗu ɗin nan. Wallahi ba a taɓa su, ba a taɓa su a kwana lafiya a wajen Allah, a wajen manzon Allah. Duk san ka da annabi, in ka taɓa wannan kun ɓata da annabi. Kakkai tunanin kana son manzon Allah, ƙarya kake yi. Za ka ji irin gudunmawar da ibayar da gugurmayar da ya yi shi ɗan gidan Ƙuhafatu. Manzo Allah ya gaya ma wannan kalma, idan annabi ya ce kaza, maganarsa ba ta samun hijabi, sai ta tinkare da mai duka gaba ɗaya. Ba wani mala'ika da manzo Allah yake magana ya tsaye da maganarsa, babu shi. In ko ba annabi, duk wanne magana sai ta biye-biye, ta yi kwane-kwane, mala'iku sun bumbunkice ta. In ta a karɓa ce a karɓa, akwai hijabun ma da in ta je iya nan za a doko ta dawo, ba a buƙatar ta. To amma bar da addu'ar manzon Allah, ya fito ta cikin gida i addu'ar, yana fitowa ya rungumi annabi, annabi irin gume suka wara. Bayan ya gama gaya masa wannan abubuwa, annabi yana farin ciki sai hawaye saboda jin daɗi, ga wasu mutane sun fara dira a cikin alintawa dangane da Abdullahi, shine Abubakar As-Siddiq. To daga nan manzo Allah ya ce to abin da za a yi, wa'annan da suka musulunta su riƙe la ilaha illallah, kuma dangane da ibada a yanzu su bar shi wannan ibadar, kullum ku rinka cewa la ilaha illallah so bakwai ko so biyar, wata ruwaya so tara, shine ibadar ku, shine aikin ku kawai. Da ka fito la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan farkon kiran addinin Musulunci. Idan kai wannan to ka biya haƙin Allah, ka gazgata Allah, ba wanne ya ƙago sama da ƙasa ka ce sai Allah, ba wanne ya halicci komai da komai ka ce sai Allah, ba wanne ida ce a bishi ka ce sai Allah. Ita wannan kalmar da sai dai Ali rinka mata bayani, sai da iya fassara 60,000 akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe mu datse mu koma kan shi Abubakar. Wayannan sun karɓa addinin Musulunci, mun ji dalili. Annabi alaihi salatu wassalam sai izamo ina samun alaƙa a ransa tsakaninsa da Abubakar. Wato kullum tunanin annabi kar su rabu da Abubakar in ba bacci ba ne, kuma haka suka zama. Duk inda za su tare, annabi za shi can sai ce Abdullahi na nan, e zo mana, za ni waje kaza ne, amma idan an neme ni ka ce waje ka. A ya Rasulullah, ai sawun ka sawuna, ai ban yadda ka tafi ba ka banna a nan, me amfani na? Haka zai tashi iba annabi alaihi salatu wasallam duk inda annabi za shi. A ƙarshe kiran annabi ya fara nisa a Maka. Abubakar Saddiqu ya ci gaba da taimakawa. Yana daga cikin wanda Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Walid ibn Mugira da Shaibatu Da Uqubatu ibn Abi Mu'aidin suka fara dukan fuskar Abubakar da takalmi na ƙashi, wani takalmin na itace, wani takalmin na fata, suka mammaka masa. Saboda me? Kawai saboda manzan Allah sun rubuta takarda an manna a jikin Ka'aba, kafirai sun ce mun hana sallah a Maka da wajen Maka. Annabi alaihi salatu wassalam sai ware ya je Ka'aba, zai shige, ya ga ba kowa a wajen, sai faɗi ya sujada ina subhana rabbiya a'ala. Sai ga Uqubati ibn Abi Mu'ayt ya ce, kai ba mun hana kai ba, hatta kai ma ka fito waje, a gida mun hana ku, bare a waje. Sai zo ya riƙe mayafin manzon Allah ta baya, ya shaƙe annabi, ya sa ƙafa ta gu ita ka wuyan annabi. Sai ga Abubakar a guje ina kuka, hankalinsa a tashe, ina zuwa ikama gashin kan Uqubati ibn Abi Mu'aydin ya fusga, suka faɗi ƙasa, da annabin da Uquba da Abubakar duk gasa ƙasa a kwanci. Ice kawai dan ya ce abu Allah ɗaya ne, shi ma'aiki ne na Allah, za a kashe shi. Sai ga su Utuba, sa Abajal, kai dan kwaba muna jin nauyinka, yanzu akan wannan har za ka taɓa wannan, to wannan yayi kaza. Suka faɗi maganar da ba a maimaita ta. Suka ɗauki takalmi suka mammaka masa, shi da yana kare annabi haka ije ba annabi mayafi, shi a dake shi amma kar a taɓa masa manzon Allah. Shi wa shi Abubakar ɗin nan, nan ɗinsa biye jini, annabi yana goge masa, shi kuma ina goge wa annabi, saboda sai da idanuwan annabi suka furfuto wallahi da ishaƙe ruwan annabi. Shi wannan Uqubatu ibn Abi Mu'aydin ɗin nan, shi Abubakar gajinin amma baya kula da shi. A'a, shi tunanin da yake annabi bai samu matsala a jikinsa ba, saboda shi ya ga abin da suke manzo Allah. Shi kuma annabi yana ganin gajini ina zuba a jikin mutum mai kuɗi tatacce a Maka, amma duk abin ya ajiye shi buɗe kawai ya fuskanci ƙaunar manzon Allah da yanda kuma ya za a kafa la ilaha illallah. A ƙarshe haka iriko wannan annabi ito yana kuka, annabi ce ka daina kuka, wallahi yanzu za mu yi nasara. Ayin aiko annabi ba a dake shi ba, ba a zage shi ba, ba a jefe shi ba, ba a kore shi ba, ai ba zai nasara ba. Duk annabawan Allah sun ci duka, wani ma an kore shi, wani an kashe shi ma. Annabi ya yanka shi ake kamar rago aka yanka shi. Annabi Zakariya tsarga shi aka yi da zarto tun daga tsakiyar kansa hatta kafar farjinsa sai da aka raba ta gida biyu. Yace to kai haƙuri, wannan ita ce nasara, wallahi nasara zami. Suka je gida, ya ce da Abubakar mu je in raka gida. Ce ya Rasulullah, wallahi kai zan kai gida, ni ba wannan abun bai dame ni ba, abun da aka yi ma shi nake tunani. Ya kawo annabi gida, ya tafi gida, ya shiga ɗaki ya ta kuka, sai ga Asma'u yarsa ta dafa shi, baba me ya same ka? Shi wallahi wani abu na gani, da zan ga wannan ina ma a ce ba raina da in ga abun da aka yi masa. Me aka yi wa aka yi wani abu? Ice annabi Muhammadu Uqubatu in riƙe ima kaza ima kaza, wallahi wannan abun ya hana ni nutsuwa. In zai ci abinci ikasa, in zai sha ikasa, idan yi zo ya zauna ya miƙe tsaye, shi kawai so ike yi Allah ya kashe shi da kuma ganin yanda aka taɓa jikin manzon Allah gashi da ransa. Sabai a lokacin ba su da yawa, ba su da iko su hana wannan abin da kafirai suke yi. Wannan ita ake cewa ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam. A ƙarshe addinin musulunci ya karɓa Maka. A Umayyatu ɗan Halfin ya je Sham ya siyo wani bawa ana ce ma Bilal. Lokacin da kafirai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, to ka matsa akan Allah nan sai an bi shi, to kai ubangijin nan naka na azurfa ne ko na dinariya ne ko na gol ne ko na dutse ne ko na bishiya ne, sanar da mu. Yace ba ɗaya. To wani iri ne? Yace to ku bari zan ba ku amsa. Jibril izo alayhi salatu wassalam da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 suka rako shi, aka kawo ƙulhuwan lahu zuwa Makka, wato suran Makka ce kenan. To a wannan lokacin su Umayyatu ɗan Halfin sun yi ƙungiya da Bilala a cikin kafiran. Dan waye siyo shi? Umayyatu ɗan Halfin kafiri ne.
Aka zo da shi gidan manzo Allah, aka saukar da qul huwallahu. Bayan an karanta ta, Bilal a bakin Annabi ifara jin qul huwallahu ya haddace ta. Da aka je gida sai rinka qul huwallahu ahad, Allahu samad,